Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin ci gaban shirinmu na baƙo na musamman wanda muke tare da Malam Yakubu Yahaya Katsina. Gafata Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Fata an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To masu kallon mu, idan ana biye da mu, muna cikin, Malam yana cikin mana bayani kan abin da ya shafi waƙiyar Abacha, wato waƙiyar 96 kenan. A inda aka kama malam kuma aka bibbi duk waɗanda suke wakilansa na gari gari. Aka kama daga ciki har da shi babban baƙon mu Malam Yakubu Yahaya Katsina, wanda aka kai shi zuwa Osun State, ƙasar Yarabawa kenan. To yana cikin mana bayani lokaci ya mana halinsa, za mu ɗora daga inda aka tsaya. To gafata malam, mun tsaya inda kuke a ɗaki na biyu cikin ɗakuna 12.
Eh, a ɗaki na biyu ɗin ai daga baya an maida ni ɗaki na 12, shine na ƙarshe.
To.
Kamar punishment room ake ce masa.
Ikon Allah.
Eh, punishment cell ne shi. Sai wannan shi kuma abin da ya faru, wani brother ne haka ana ce mashi Dr. Olakade.
To.
Wanda suke zama tare da su malam a ABU, suka yi ɗalibta tare. Kuma ya fahimci wannan harka ɗin.
Eh, ba Bahaushe ba ne kenan.
Bayarbe ne, mutumin can ne. To sai ya ji labarin ina nan.
Eh.
To shine sai ya aiko mana da jallabiya da kuɗi 'yan naira 50 50 na naira ko 1,000 ne.
Eh.
Kamar 1,000 ce. Ya aiko mana da su kuma aka sa wanda ya kawo min ɗin. Kamar wada ne.
To.
Eh, kamar wada ne, yana ma'aikacin wajen ne tun da shi mutumin su ne can.
Haka ne.
Shi ya ba ya kawo mani saboda haka cikin sauƙi ya shigo da su.
Eh.
Kuma ya zo ya bani. Amma ba tare da sanin sarkin ɗaki ba.
To.
To sarkin ɗaki sai ya je tsegunta ma hukumar cewa gashi nan an kawo min kaya, sai aka kira ni. Ina na san wannan mutumin ya waye mutuwa ya dawo. Ƙarshe suka amshe rigan, suka amshe wannan kuɗaɗen. Ban ƙara ganin ma kuɗi ba ni sai da na dawo gida.
Ikon Allah.
To shine sai aka maida ni cell 12. Afwan. Shi cell 12 ɗin shine kaman punishment room.
To.
Wanda suka faskara cikin fursunonin ko wanda ake tsare da su masu jiran hukunci, galiban masu jiran hukunci ne.
Eh.
Masu fashi da makami, masu kisan kai, masu manyan capital offenses ne.
Eh.
Manyan laifuka.
Eh.
Da CC condemns wanda an riga an yanke musu hukuncin kisa.
Ikon Allah, suna jira ne kawai.
Duk suna jira ne kawai, rana suke jira. To duk da tare muka zauna da su.
To shi wannan zai zama tsegumi na biyu kenan, ba wancan bayan tsegumin da aka cewa in kun fito za ku tashi in an bari Ikon Allah.
Eh, tsegumi na biyu kenan. Eh, tsegumi na biyu kenan. Wace in na ga haske to shi kenan, ni ban ƙara ganin hasken rana ba kuma.
Ikon Allah.
Sai dai ta taga kuma. So kullum da safe kaman ƙarfe 8 haka za a buɗe mutane su fito. In suka fito to sai masu yin bayan gida su yi, masu wanka su yi, masu kaza, masu kaza, masu kaza.
Eh.
Har 12 rana sai a dawo da su cell ɗinsu.
Eh.
Shi ne kamar abin da suka samu, hurriya da suka samu su.
Eh.
Sai kuma searching da ake. Wanda muka za ka ga wada sun shigo da sassafe irin wajen 6:30, 7.
Eh.
Da gudu da hayaniya da hargowa, abu ɗauke shimfiɗin mutum a watsa, suna binciken ko an shigo da kayan laifi.
Eh.
Ka san fursuna.
Haka.
Fursunoni in sun je waje sun dawo, irin ma'aikatan nan sukan shigo da wiwi, sukan shigo da wani ko wuƙa ko wani abu ana Eh, yauwa, ana ji gudun kada a siyi wani mugun aiki ko kuma wani ya zo da abin da zai haƙa wani abu ya fice.
Irin aiki da ake fita. Haka.
To shi ne. To ni an fita sai su bani cikin korido, sai su duk sauran su fita waje, ni ina cikin korido. In an gama da sai a maida sai a rufe.
To ba a bari ku fita tare da su.
Ba a bari. Ba a bari. To zai zama lokacin shi wannan garin kwaki da ake bani.
Eh.
To sai ya zama ya taimaka mini ni. Tun da galibin azumi nake.
Eh.
Mafi yawan lokuta azumi nake gaskiya.
Haka ne.
Eh, mafi yawan lokuta azumi nake saboda haka sai yana taruwa. To in ya taru kuma ana saidawa.
To.
Sai ka saida. To ɗan wannan da abin da ka samu.
Haka.
Sai in sai ana shigo da ƙuli.
Eh.
Wanda za a ɗan abun nan sai a tun mun saba mu garin rogo da ƙuli muke ci.
Eh, haka ne.
To sai a sa ƙuli ko kuma mu sai kananzir. Sai akwai shi ma gwangwanin madara ne haka sai a huda nan. Sai a ɗan sa Lagwani fa, exactly.
Kamar lagwani. Haka, eh.
To sai a kunna, sai a samu kwalban pure water ta ruwa.
To.
Sai a yanke ƙasa.
Sai a kifa masa, sai hayaƙi ya riƙa fita ta sama. So shi wannan shine fitilanka. To ni dai sanda na shiga lokacin ina iya karatu har a cikin farin wata. Amma ko na fito sai na ga bani gani sosai.
Subhanallah.
Mafarin ma gilas kenan yanzu.
Ikon Allah.
Mafarin gilashi kenan. To haka dai aka zauna. Sannan kamar yadda na ce maka, wasu abubuwan ba su faɗuwa kawai dai sai dai mu tsatsallake su.
Kamar da kuka bayani a farko, shi gidan yarin wanda Turawa suka gina ne.
Eh, wanda Turawa mulkin mallaka suka yi, ana kai kangararru ne a wajen.
To, wacce wajen buɗe shi sai an zuro hannu.
Eh, Sai an zura hannu cikin wani bango haka, sannan sai a abin nan, sai a zare ita sakata ɗin, sai a buɗe. An tashi sai a sa, sai ya shiga cikin bango, sai a haɗa da abin, sai a maƙale.
To, haka yake.
To haka yake.
Ikon Allah.
To wasu abubuwa ba su faɗuwa.
Subhanallah.
Alal misali, bari in ba da misali ɗaya ko biyu sai mu wuce.
Eh.
Mun iske cells da yawa wanda aka yanke masu hukunci suna cikin babban gida. To mun iske cell kaman guda biyu ko uku duk mutane ciki sun mutu saboda yunwa.
A cikin shi wannan Elisha.
Eh, cikin wannan Eh, wannan Elisha prison ɗin. Wajen cell biyu ga gadajen su nan an fito an tattara. Duk sun masu sun mutu saboda abincin da ake ba da, saboda yunwa. Su ma wanda muke cell ɗin da ɗaya da su, su ma yunwa ta fara kama su. Mutane za ka ga mutum an kamo shi wannan nan a tiki tiki za a je a yi mai wanka. Bai iya tafiya.
Gwangwanin garin madara, madaran baya isa.
Gwangwanin Eh, yauwa, ya za a ishi mutum? Ba zai ishi mutum ba. To kai ka san yadda za ka yi da ruwa za ka ci, haka nan za ka ci, kana da suga, kana da kai ka sani dai gashi nan an baka.
Subhanallah.
Ɗan waken da za a baka kuma bai wuce gwangwanin guda ba, shi ma za a zubo cikin kwano a kawo maka. In kana ci ka ci, in ba ka ci ka bari.
Subhanallah.
Shi kenan. Cikar ka mutu kenan. To kuma sannan ba daɗi amma dai shi kenan da yake dai tarihi ne.
Subhanallah. Eh.
Ƙila zai wala Allah amma kar a karya ma wasu guyawu. Kar wasu su ji guyawunsu su yi sanyi su je to haka gwagwarmayan take? Sai haka gwagwarmaya take.
Wannan ana labarin wajen shekara 30 baya.
To ai bata canza, har yanzu yadda gwagwarmaya na nan yadda take.
Gaskiya.
Ka san kowane ɗaki tunda akwai mutane dole in an ci abinci za a buƙaci fitar da shi wani lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To bokiti ne.
Subhanallah.
Bokiti ne a cikin kusurwa kuma shi za mutum zai amfani da shi. Ga mutane zan zaune, shi kuma yana biyan bukatansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Allah ya sa akwai wata abaya da malam ya aika mani.
Eh.
Eh, malam ya aika mani da ya ba iyalinsa Malama Zina ita ya ba ta kai mani abaya lunki haka.
To.
Har yanzu abayan na nan.
Ikon Allah.
To wannan abayan Allah ya taimake ni da ita. A gane. So haka idan zan yi kuma ba a biyan buƙata sai da dare. So lokacin da za a fita, za a fita da wannan abubuwan da aka yi cikin dare.
Eh, eh.
A zazzage a wanke su gama shan iskan sura ƙarfe 12 sai a dawo da shi. To kuma ba a fara gewayawa sai 6. Ko me kake ji ba za ka yi ba sai 6.
To. Saboda kada wajen ya ɗinke.
Sai 6 na yamma. Daga 6 na yamma zuwa 6 na safe an gama. In ka yi ka yi, in ba ka yi ba ba ka yi ba, shi kenan.
Subhanallah.
Ko me faru.
Subhanallah.
Ko shi kuma in mutum zai ya sha ruwa ka shi ma in mutum ya sha ruwa dole zai fitar da ruwa.
Haka.
To shi kuma galan ne ake yanke bakin haka.
Eh.
So sai a kawo shi, sai a tura hannu jikin ƙyauren cell ɗin.
Eh.
Wannan mai ƙarafa ɗin nan.
Eh.
Sai a ajiye shi a nan. To mutum zai yi abun nan sai ya kango shi wannan cell ɗin.
Eh.
Sai ya sa abin biyan buƙatar shi ya biya buƙatar shi a cikin galan ɗin.
Subhanallah. Eh.
In ya cika sai ka jira sai radda mai zowa kilina kenan ake cewa irin mai mai kai da kawo.
Ya zo ya goge. Eh.
In ya cika sai ka jira sai sadda ka riƙe abin ka sai radda kilina ya zo.
Aka zo aka je. Inna lillahi.
Kamun gari ya waye ya cika.
Inna lillahi.
Ka rasa inda za ka sa kanka.
Subhanallah.
To sai a ɗauka a je a zubar. To sai a dawo maka da empty sai a ajiye. To nan kamun ka ce mene ne ya cika.
Inna lillahi.
Saboda mutum ba ɗaya ba biyu ba.
Eh.
To nan sai ka dubi bango sai ka yi abin da za ka yi. Shi kuma wancan sai in sa a bayan haka nan in sa maimakon haka da na sa to sai in juya ta sai in sa nan in sa nan tunda ba irin wannan ba ce mai kauri ce.
Eh. Eh, eh.
To sai in lulluɓe kaina ƙasa sai ta zubo ƙasa haka shi kenan. Saboda haka ko da ana labari ana mai kana biyan bukatan ka shi kenan.
La hawla wala quwwata.
To ba zan faɗi sauran ba.
Subhanallah.
Ba zan faɗi sauran ba.
Lalle waɗannan masu yi saka.
Wanda ya shafi wannan ɗin ba zan faɗa ba. Shi wannan ba zan faɗa ba gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, na bar ma cikina. In mun gama na gaya maka ni da kai.
Subhanallah. Allah ta'ala ya.
To shi kenan haka ake yi.
Mm.
To ga ƙatuwar taga daga nan, makekiyar taga wadda tana dai da faɗi gaskiya.
Mm. Eh. Haka ne.
Amma da an sa mata ƙarafa.
Eh.
Ita kuma ita ke kawo iska da haske.
Eh.
To sai dai kuma very unfortunate gabas take kallo inda hadari yake tasowa. Saboda haka in ana gas kuma wurinsu ana ruwa da yawa.
To. Eh, nan eh.
Don wani lokaci ina nan aka shibka masara ta fito, aka girbe aka sake shibka wannan masara kuma ta fito kuma ta yi.
Mm.
Damana biyu.
A cikin gidan yari.
Eh, to in ana ruwa ga suna da tsawa. In ana ruwa tun da ni kuma ina fesin taga, shimfiɗa ta tana fesin taga.
Eh.
To tun da tabarma ce ta leda sai ka ɗauke sai ka yi haka. Sai an gama ruwa. Sai an gama ruwa. Sannan sai ka share wanda ya shigo ka shashshare. Wannan ɗan abun ɗan bokitin ɗan galan ɗin nan in empty ne sai ka tattara ruwan da hannu kana kwasa kana zuba, kana kwasa kana zuba.
Eh. Subhanallah.
In an gama sai ya ɗan sha iska sai ka mai da shimfiɗa sai ka yi kwanciyar ka.
Ikon Allah.
To bani manta wani lokaci da yake ina da na je da wata jallabiya haka doguwa irin mai garin mai ƙaramin hannu haka.
Eh. Eh.
Na je da ita su wurin saboda zama sai ta ruɓe ta lalace a ƙasa.
Mhm.
Sai na yanke ta sai ta koma irin taka.
Eh, ƙarama haka.
Sai ta koma ƙarama. Sai aka yi mata lafi. Ka san da aka abin da aka yi lafi?
A'a.
Zaren tabarmar roba to shi za a zara.
Eh. To.
Amma ba allura.
Ikon Allah.
Amma kuma an lafi.
Subhanallah.
Ta yiwu ka tambayi da me ake lafin?
Da ake hudawa a
Yauwa, tsintsiyar kwakwa.
To, shi za a huda.
Tsintsiyar kwakwa za a cira. Sai a sa haƙori sai a tsaga ta sai a maƙale zaren. Sai kuma a goge ta a siminti sai tayi tsini.
Eh.
To da ita ake ɗinki. To haka na zagaye rigan sai ina sa abuna. Maimakon a yada sai ta zama gajeren riga.
Ikon Allah.
To haka ne Malam Abdullahi.
Subhanallah. Haka aka samu wajen shekara ɗaya ko biyu kenan.
Shekara ɗaya da kusan rabi ko da ɗan ɗari kaɗan.
A haka.
Eh, kusan shekara 2.
Ah.
Eh, amma daga baya sun bani ina fitowa ɗin.
To.
Eh, daga baya sun komi me ya faru dai Allah dai ya kawo mun sauƙi sai ina fitowa. Amma sai bayan sun fito su saura awa ɗaya ko biyu su dawo sai ni a fidda ni.
Eh. To.
To inda abin nan shi kenan sai a zo a taru. Kowa na nan ciki.
Mm.
Kowa na nan ciki.
Wa'innan su tafi wa'innan su zo duk kuna nan.
Eh, wani in an kwanta wake ya ci mi ya ci oho dai wuri ya game gum ba daɗi. Ga su da surutu, ga hayaniya.
Subhanallah.
Hayya, hayya, hayya. Kuna nan kawai kun fara bacci sai a ce ga wasu an kawo, ga wasu criminal an kawo.
To.
Dole ku tashi zazzaune ko ku kwana zaune a kama a sama masu wuri. Duk sai a mammatsa sai a tura kamar sadin, kamar kifi sadin sai a maƙale.
Eh.
To shi kenan wannan labarin ya isa haka nan a bar shi. A yi wani kuma.
Subhanallah.
To a lokacin da muke cikin wannan yanayin waje kuma ana ta kame kame.
To, na 'yan uwa.
'Yan uwa ana kamawa daga sauran duk da'irorin yankin Katsina.
Eh.
Har sai da alƙalai suka yi boren cewa ba su ƙara karɓar kes.
Subhanallah.
Saboda gidajen yarin sun cika.
Subhanallah.
Ana ta kame kame, ana ta kame kame. Ko ina kamo ake ƙauye.
Sanda ake wancan gidan yarin zai zama babu wani labari ma da ake ji daga waje.
Eh, ba wani labari. Duk gaskiya sai daga baya duk na fito na ji wa'annan labarai ɗin.
Mm.
Ai ni ban ma san an je wurina ba. Su ma waɗanda suka je wurina ba su ganni ba.
Eh. Ikon Allah.
Eh, to 'yan uwa da ke waje kuma sun sha wahala su ma.
Ikon Allah.
Kamu gidan yari duka. Har gidan yari alƙalai suka ce ba su a kai ma mutum kotu ya ce bai karɓa.
Mm.
Su ma gidan yarin sai da suka nuna cewa ba su buƙata a kawo masu ba. Saboda ba inda za su sa.
Waje eh.
An ta kakkama, an ta kakkama. To haka dai kuma dai haka zo aka ƙetare. Yau suka zo suka mamaye gidan da nake. Nan Markas inda iyalina, inda iyalina suke, inda na hijira na bar wajen.
Eh, nan Katsina kenan. Eh.
To sai suka tura 'yan sanda suka kori iyalin namu.
Ikon Allah.
Sai suka koma can gidan mahaifana.
Eh.
Eh, nan suka je suka yi squatting suka ɗan raɓa.
Eh.
Suka kore su.
Lokacin ga yara kuma.
Ga yara. Eh, akwai yaro na Ibrahim ya ɗan tasa lokacin suka kama shi shi ma suka tafi da shi.
To.
Da shi mai kula da gidan wanda yake muna ce mashi Abdulkadir Markas yake hadimin Markas ɗin shi ma suka kama shi.
Eh.
Duk wanda ya zo ƙarshe dai ma suka zo suka kori kowa suka mamaye gidan.
Ikon Allah.
Suka mamaye gidan, suka yi ta fasikanci a ciki.
Subhanallah.
Suka yi ta shaye-shayen wiwi, suka yi ta abubuwa, suka yi ta dukan mutane, suna tare hanya, suna hana shiga da fita.
Na'am. Eh.
To shi kenan dai gab da za mu fito wani tudu wani gangare, su ma aka kore su.
To daga gida.
Ai kawai sai su ji an ɗauki mutum an Nana shi da ƙasa. Ɗan sanda kawai sai ya ji an yi sama da shi an yada.
Subhanallah.
Wani ya ji an zazzage shi a tabarma, wani ya miƙe sai a kashe shi da mari.
Subhanallah.
Kai suka ga dai ba na yi, suka kwashe bindigoginsu da kayan suka zuba a guje. Da gudu suka bar cikin dare, suka bar wajen.
Suka bar gidan.
Suka tai nan kusa da akwai muna kusa da prison. Suka je ƙofar prison nan suka kwana.
Eh. Subhanallah. A nan waƙiyar Abacha.
Ya Abacha su wane dai suka kore su, Allahu a'lam. Ba su dai ga masu koren ba. Wani ya ce ya ga mutane, ya ga wani mutum dogo ƙafar shi cikin ƙasa, kan shi cikin silin.
Eh.
Ana masu duka, ana bal da su.
Subhanallah.
Ana halbe su. 'Yan sanda suna ihu suka tashi suka zuba a guje. Shi kenan gida ya zama empty.
Eh.
Wani shekari na jin ko kwana ɗaya ko biyu iyali suka dawo suka share suka shiga suka yi zaman su lafiya lau.
Shi kenan su ba wani abu da suka gani.
Kenan. Wasu rijalullahi ne Allah ya turo suka yi aiki.
Haka ne.
Eh, Allahu akbar. Alhamdulillah ala kulli hali Allah ya karɓa.
To lokacin fitowar ku daga gidan wancan yaron zai zama lokacin Abacha ya mutu kenan ko kuwa?
Ya ɓaci muna nan muka je ai ka san sun ɗauko ni daga Ilesha ɗin.
To.
Ai na nan kawai sai aka na nan wata azahar.
Eh.
Na yi alwala zan yi azahar.
Eh.
Sai aka ce ana kira ofishin controller.
Eh.
Umarni ya zo. Dama duk lokacin da umarni ya zo daga Abuja, lokacin Kumasi, Ibrahim Kumasi shine abun nan ɗin, sunan shi Inspector General.
Eh. To.
Eh, Ibrahim Kumasi ɗan Katsina ne.
Eh.
Lokacin da umarni ya zo za a kira da a nuna mani cewa to an ƙara maka wata 3.
To.
Da yake sun maida maimakon wata 6 sun maida wata 3.
Eh.
To haka aka yi. To sai muna nan sai aka kira ni. Da aka kira ni sai aka ce na ɗauka za a yi renewal ne.
Eh.
Sai aka ce in tattaro kayana za a tafi da ni.
Eh.
Na ɗauka ko za a canza mun wuri ne kuma.
Eh.
Ban taɓa ɗauka Katsina za a dawo ba.
Eh.
To nan ƙofar prison ɗin nan na yi salloli na.
Haka ne.
Eh, na yi sallah azahar ɗina na gama.
Eh. Ko ba su baka kaya ka canja ba da wannan kayan dai da aka ɗinke a cikin gidan yari da su aka fito kenan?
Eh, a'a, ai ka san lokacin da muka zo a nan za a record, za a karɓi kayanka da jakkarka da duk abin da ka yi har 'yan rediyon nan duka duk za a karɓa.
Eh. To. Oh, duk suna nan.
Sai a aje, sai a baka da wanda za ka sa tun da kai ba a yanke maka hukunci ba, za a baka kayan gidan yari ba.
Haka ne. Eh.
So kayanka na jikinka za ka sa tun da kai jiran hukunci kake.
Eh, haka ne. Eh.
Eh, to eh, sai ka je ka yi magana sai a ɗauko a baka.
In sun mutu kana buƙata kuma sai a ɗauko abunka.
Eh, to sai na canza rigar da na zo da ita.
Eh, a canja masu. Eh.
To shine sai muka kama hanya muka fito. Nan ne addu'a ta, ne salloli na, ne addu'a. Ce to Allah ta'ala in ka san a cikin iliminka akwai sauran zamana a gidan yari, Allah kada ka sake dawo da ni irin wannan wajen.
Haka. Allah sarki.
Saboda wajen yana da
Muni sosai.
muni ba kaɗan ba, ba ma kawai muni na ni abin da ya shafi tarbiyya ko ibada ko wani abu ba matsala.
Haka.
Akhlaq ɗin mutanen, ɗabi'un mutanen, yanayin zaman gurin zaman da mutanen shi yana da wahalan gaske.
Subhanallah. Eh, tunda eh.
Eh, eh, ɗabi'un nasu wato abun ba dai shi kenan sai dai a bar kaza cikin gashinta.
Ba ɗabi'un mu ɗaya da su ba kudancin Najeriya.
Ba mu so mu yaɗa ƙabilanci ko mu magana akan wata ƙabila da ba shine aikinmu ba.
Subhanallah. Eh. Haka ne.
Eh, shi kenan haka su ma suka samu kansu, su ma mazalumai ne.
Eh.
An danne su ne zuwa da an bar hurriya da 'yanci ai lokacin da jihadin Shehu Usman ɗan Fodio yake tafiya, ya je Ilorin amma ya fara tsallaka ya je Lagos, Bature ya zo sai ya tsaida.
Eh.
To da Allah ya sa ka ga jihadin ya game ko da mu da su za zama iri ɗaya.
Eh.
To zai zama sai aka datse jihadin sai kuma aka ba su wani abu daban.
Eh, lallai haka ne zai zama tarbiyya Islamiyya.
Shi yasa sai tarbiyyar ta bambanta.
Haka. Gaskiya ne, haka.
Eh, wanda ke saba da tarbiyyar mu in ya je can ba zai ji daɗin abun nan ɗin ba.
Eh, lallai haka ne.
To shi kenan. To kamar yadda na ce maka,
Aka kira ku cewa wajen ƙarfe
yauwa, eh to yauwa muka na zo nan wurin aka tattara kaya muka kama hanya. Na ce maka muka yi bankwana da oga.
sai aka yi bankwana da abokan da abokan kwana.
Eh, muka yi bankwana da su muka kama hanya muka tafi.
Eh. Haka ne.
Kamar yadda na ce maka Sun yi niyyar su kashe mu. Dan ina nan Shehu 'Yar'adua ya rasu.
Allah sarki.
Ina nan shi aka ce Shehu 'Yar'adua ya rasu. Ka ina, eh, wancan kuma ina Katsina ne na ji an ce Abiola ya rasu.
A can Ilesha ɗin kenan. Abiola ya rasu.
Shi kuma wannan yana nan 'Yar'adua shi kuma ya rasu.
Ikon Allah.
Ka gani.
Haka.
To har ma na yi lokacin mun ɗan samu rashin jituwa da su. Na yi masu bambami sosai.
To.
Saboda na samu wasu ƙurarraji a ƙafa da hannu da sauransu haka.
A nan Ilesha ɗin.
Su kuma sun ƙi su yi mana magani. To sai na yi amfani da wannan dama na ce yanzu kuka kashe 'Yar'adua shi yasa shi kuka kashe ni. Haka kaza kaza kaza. To sai aka kira da aka ɗan shashafa mana magani aka bani. Saboda su ba ruwan su ko ka mutu ko kai dai kai ka sani.
Eh. Kuma shi ma a gidan yari ya mutu.
Ne shi ma kuma a gidan yarin ya mutu.
Haka ne.
To ka gani. To kamar yadda na ce maka, wani lokaci muna labari da su malam haka bayan mun fito.
Eh, eh.
Da yake mun riga su malam fitowa.
To, ma'ana wannan ranar da aka ce ku ɗebo kayan ku ku fito daga nan gidan yari sai aka taho Katsina ko Abuja ba a tsaya ba kenan.
Eh, Katsina aka wo da mu. Eh, Katsina. Eh, a ba tsaya Abuja ba gaskiya.
To a mota ordinary kamar wacce aka taho ko?
A motar da suka je da mu ita irin ta ce suka ɗauko mu Peugeot 504 ina jima da Katsina aka tada ta tafi.
504. To.
Muka dawo.
Sai aka kawo ku gidan yarin Katsina kenan.
Eh, wato bana so in manta wancan labarin.
Eh, na su malam.
Eh, wancan labarin cewa kashe mu suka so su yi.
Eh.
Shi malam ne ke gaya mana wannan.
Mm.
Ya ce Malam Yakubu mutanen nan so suka su kashe mu.
A'a.
Saboda bayan malam ya fito mu mun je tarba Kaduna.
Eh.
Mun je karɓi tarban malam Kaduna muka zo aka sauka nan Gyallesu.
Haka.
Aka buɗe ran nan aka shiga gidan. To aka zanna ana tattaunawa, kai kana ina ne, kai kana ina, ai ni malam wuri kaza ne, shi malam ya ce ni Fatakwal nake.
Eh, wanda aka zauna. Allah sarki.
Suna karanta malam halin ya ce wai wai wai, sai ce Malam Yakubu abin naka babba ne. Ce to shi ke na manyan jarabawoyi na tare da mai babban lada na tare da manyan jarabawoyi.
Mm. Allah sarki to Allah ya ba da lada.
Ya ce amma lalle naka ya yi tsanani sosai. So na ba shi detail fiye da wannan.
Mm.
Na ba su bayani fiye da wannan.
Na abin da ya faru a
Ya tausaya ba kaɗan ba.
Allah sarki.
Eh, ya ji halin da aka shiga ciki. To ya ce ai Malam Yakubu so suke su kashe mu duka. To sai daga baya sai na samu confirmation.
Eh, na wannan abokin Abdulsalam ɗin.
Eh, wannan abokin Abdulsalam lokacin ka san an yi ma Abacha yunƙurin juyin mulki sai ya kakkama wasu ya tsare.
Eh.
To nan muke tare da su wanda aka tsare ɗin.
To a wannan Ilesha ɗin.
Eh, nan aka kawo su. Akwai wani ɗan Jos ne ana ce masa sai suna ce mai coup plotter. Sunansa ma kawai kenan shi.
Ikon Allah.
Shi saboda ya ɗauki wasiƙa ya kai ma wani ba tare da ya san abin da aka kintsa. To aka ɗaure shekara 12.
Subhanallah.
Eh, coup plotter.
To.
To akwai kuma wani shi kuma, wani shi ɗan ƙabilar Igbo ne shi ma.
Eh.
Eh, shi ma an ɗaure shi. Ina jin ma shi kamar gaskiya shekara ko 20 da nawa suka ɗaure shi.
Ikon Allah.
To tun da shi an riga an ɗaure shi yana samu ya fito cikin yadi ya ɗan yawace yawace.
Eh.
To har sai ya kawo mana ziyara. Har sai ya zo wurina.
Eh.
Muna hira da shi ya ce malam ina son ka. Kuma ina son wannan abun da ya fito maka ni ma ya fito mani.
Allah sarki. Kuma soja ne haka.
Soja ne.
Mm.
Yana daga cikin wanda aka yi convicting ɗinsu. Shi ma wannan coup plotter ɗin shi ma sun ɗaure shi shekara ko 12 ne.
Haka. Eh.
Eh, to shi ma sai Allah ya sa masa sona.
Allah sarki.
To amma shi yana tela ne a wurin record. Yana ɗinke ɗinke kayan abun da in sun lalace da na gidan woda da waye duk kowa duk dai aka kama shi yana ɗinɗinkewa. To yana ɗan samun ƴan kwabbai.
Eh. Allah sarki.
Duk yamma sai miyarsa shi bai cin abincin abun nan. In yayi tebarsa sai miyarsa ta ƙashin kansa.
Mm. Allah sarki. A nan cikin gidan yari.
Tunda miyar gidan ba ta sha'awa, eh, sai ya zubo cikin ƴar roba sai ya kawo mani. Ba musulmi ba ne.
Mm. Allah sarki.
Allah ya ce shi yaron Lawal Gwadabe ne.
To.
Gwamna yana Neja a lokacin. Ya ce shi yaronsa ne.
Eh.
Ya ce yana jin daɗin zama da musulmi.
Eh. Mm.
Albarkacin wannan zaman yana so na.
Allah sarki.
To duk yamma sai ƙunso ƴan miyan shi sai in ma bai samu shigowa ba ko an rufe sai ta tagan nan. Sai malam malam sai ya miƙo ni kuma ina da tsawo sai in miƙa hannu sai in karɓa.
Eh. Allah sarki.
Ya nuna mana so ba kaɗan ba.
Allah sarki.
Eh, mun yi abokai Kiristoci nan duk muka saba da su sosai.
Mm. Haka ne.
Da muka saba da su. To shi ke gaya mani yake ce mani, ya ce malam bari in baka wani labari.
Haka ne. Mm.
Ya ce ina nan shi wannan da na ce maka Alhaji Ibrahim Kada.
Shi wa
Ya rasu Allah, eh, eh, amininsa zan ce ko?
To abokin Abdulsalam Abubakar. Haka.
Eh, tun da shi almajiri ne kuma wannan hanya ta haɗa su almajirci. Tun yana kurtushi har ya zama shugaban ƙasa suna tare.
To na'am. Eh. Ikon Allah.
Eh, to shi ne ya ce bari in baka wani labari wanda baka sani ba.
Haka ne.
To,
To ko kafin mu je labarin za mu je hutu mu dawo.
to ba laifi khairan insha Allah.
In sha Allah sai mu ɗora. To masu kallon mu sai ayi mana afuwa za mu je hutu in sha Allah muka dawo.
Sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Ku kasance tare da mu. To masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka je. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. To ga wata mun dawo gare ku bisa labarin da za a ba mu na abokin shi Abdulsalam.
Haka ne, da yake shi ka'idan tsaro, duk abin da ya shekara 10 ya tashi daga tsaro kuma ya zama public.
Gaskiya.
Ba so shi yasa zan faɗi wannan, ai da ban faɗa ba.
Eh, kuma musamman an ce ya rasu ko?
Eh?
Musamman an mai ba da labari.
shi ya rasu, shi Alhaji Kansa ya rasu, eh.
Allah sarki.
Sai ce mani yana nan, sai ya samu wayan Abdulsalam ya kira shi. Ya ce ya zo gida ya same shi Mina kenan. Shi ya baro Abuja ya dawo Mina Asabar da Lahadi.
Shi
Shi wannan malamin ba.
To yana Mina.
A yana Katsina shi.
Okay.
Shi kuma Abdulsalam yana Mina.
To.
Ya bar Abuja ya zo Mina.
To wannan bayan ya gama ma riƙon ƙwarya ko mulki To bayan mutuwa Abacha.
Yana cikin riƙon ƙwarya. Yana Eh, bayan mutuwa Abacha yana cikin riƙon ƙwarya, shine shugaban ƙasa.
To.
Sai ya kira shi ya ce zo ya same shi A Mina.
A Mina. Haka.
Sai ya tashi ce min ko ranar Alhamis ya tafi.
Wannan bayan kun fito kenan ma. An sake.
Eh, bayan mun fito yake bani wani labarin. Eh. Sai
A kiran da aka yi masa bayan ma kun fito kenan. Bayan an sake ku.
A Muna ciki ne.
Oho, to. Aha, aka kira.
Ai shi wannan abu yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ta'ala dai ya yi amfani da wannan ya ce Allah ya sake mu. Wannan kira.
Sarki.
Ka ji wani taimakon Allah.
Ikon Allah.
Shi wannan kiran da aka yi masa, to shi ya sila na a sake mu, a sake mu.
Ikon Allah. To.
Shi Malam Ibrahim Kada mutumin Katsina ne misali, mazaunin Katsina. Kuma muna haɗuwa da shi umra tare da su malam.
Allah sarki.
In mun je umra yana son malam ba kaɗan ba, yana son Malam Turi kuma ƙwaran gaske.
Haka.
Kullum sai ya fara tambayan Malam Turi su. Ya ce kuma in Allah da sai ya je ya gano malam.
Allah sarki. Allah sarki.
In aka fito malam ya fito sai ya je ya gaido shi. To Allah da ikon shi kaga kuma dai sai ya zama ya rasu kamun fitowar malam din.
To a waken Abacha nan.
A wannan da ya waƙe an Buhari nan.
Oh, waken Buhari ta ƙarshen nan.
Eh, wannan ta ƙarshen nan ba.
Allah sarki.
Eh, to kaji abin da ya faru.
Eh.
To shi ke cewa sai kawai ya samu sako cewa Abdulsalam na neman sa.
Eh.
Sai kama hanya ya tafi. Da ya je wajen yamma ranar Juma'a, ya iske shi da mutane ana ta gagganawa, sai ce to ka bari sai gobe malam.
Eh.
Gobe Asabar shi ma dai bai samu ganinsa ba sai wajen 12 dare. Sai aka shigo masa da shi ya ce malam, abin da yasa nake kiran ka, na zo kan tebur ɗina a matsayina na shugaban ƙasa na iske wannan fayil ɗin, kuma na ga ya shafi mutane da yawa da rayukan mutane da yawa. Nake so ka bani shawara me ya kamata in yi.
Eh.
Yanzu waɗannan baki ɗayansu ka gansu, ya nuna mashi takardu ya ce ka gansu nan wurin, dukkansu kwandem ne. Da mu, da ni, da malam Turi, da Malam Muktar Sahabi, da Malam Kasimu, da wane ne kuma, baki ɗayan mu dai kwandem ne. Gashi an rubuta ofishin yana bisa teburin Abacha ya gada.
To.
Baki ɗaya kashe mu za a yi. Yau da 'yan NADECO wanda suka yi fafutukan nema ma Abiola, wanda Yarabawa da suka yi ta zanga-zanga ɗin nan.
Eh.
Su, har aka kashe mata Abiola, Kudirat Abiola.
Eh.
To da su 'yan NADECO.
Eh.
Don ma gaskiya ni lokacin da aka dawo da ni Katsina na iske wasu 'yan NADECO ɗin mun zanna tare da su ma. Wani Wani tsohon kwamishina ne, wani kaza ne, mun na iske gidan yari mun zauna tare da su.
To a gidan yari. To Allah sarki.
Ya ce to kaga ga su, ni ban san me ya faru ba, amma yanzu na zo na iske fayil kuma dole in sa hannu. Na sa hannu kuma za a je a kashe su. Ni kuma ban san wani laifi suka yi, ni ba ni suka yi ba. Sai ya ce gaskiya ne ranka ya daɗe, ba kai suka yi ma laifi ba. Ƙasa suka yi ma laifi, ƙasa kuma na hannunka. In ka ga dama yanzu ka soke wannan ya soku.
Haka ne.
Saboda haka ya ce kuma Litinin in mun koma wurin aiki shi wannan fayil ɗin za mu yi aiki a kansa.
Haka ne.
Saboda haka ya ce kuma waɗannan mutane ni na san su. Kaga wannan na san shi, wannan ɗan garinmu ne.
Haka ne.
Wannan kuma muna haɗuwa da shi malam, wani sunan shi Malam Zakzaky, shi kuma muna haɗuwa da shi Makka. Wannan kuma abin nan abokin shi ne ko kuma mataimakin shi ne. Tare muke haɗuwa Makka, wuri ɗaya muke sallah, wuri ɗaya muke komi in na tafi umra. Da yake ya je umra sama sau da 30.
Mm.
Ya ce in na je umra nan muke haɗuwa da su.
Eh.
Kuma yanzu idan ka kashe su, Idan 'ya'yansu da jikokinsu suka dinga yi maka addu'a, ya za ka suka kai ƙararka wurin Allah, suka dinga kwafa goshi ƙasa suna roƙa maka azaban Allah da ɗaukar fansa, ya kake jin za ka ƙarata? Saboda haka tun da ƙasa hannunka take, kuma in ka sake su ba wani abu za ka cutu da shi ba. Kawai ni na ganin kawai ka rabu da su ne kawai.
Shikenan.
Tun da iko hannunka yake. Ya ce to shikenan malam, na gode. Wani shekara ya kama hanya ya dawo. Ranar Litinin da suka je ofis shi ke gaya mashi shi abin nan ne. Abdulsalam ke gaya ma wannan bayan su rabu.
Eh.
Malam an koma lafiya alhamdulillah, ai wannan abu dai an zartas. Ya ce ma malam. Malam an koma lafiya, an koma lafiya. Ina gashi na dawo wurin aiki.
Eh.
Kuma wannan shawarar da ka bani ita na hau kanta gaskiya. Na ga ba dalilin zan ɗauki jinin wani a wuyana.
Haka.
Saboda haka yana zuwa aka je aka yi irin wannan zaman na sojoji a ƙaton tebur an zagaye ana shawarwari.
Eh. Eh.
To wannan fayil ɗin shine na farko.
Na farko, eh.
Sai ya buɗa shi. Ya ce to kun san akwai wannan fayil ɗin da muka gada. Kuma mutane daga waje an matsa. Yau ya ce mashi haka, daga waje an matsa ana bugo cewa waɗannan mutane ya kamata a kawar da su.
Eh.
Saboda cikas ne akan dimokuraɗiyya daga wajen Najeriya.
Wajen Najeriya kenan. Haka.
Waɗannan cikas ne akan dimokuraɗiyya. In suna nan dimokuraɗiyya ba za ta kafu ba. Da 'yan NADECO da mu.
Eh.
Ban san adadin 'yan NADECOn ba.
Haka ne.
'Yan fafutuka ne su ma.
Eh.
To amma dai duka an riga an list ɗin cewa za a kawar da mu saboda cikas ne ga kafuwar dimokuraɗiyya.
Mm.
Kuma shi Abacha lokacin yana so ya zama ɗan takara ya tazarci.
Ƙwarai na, na dimokuraɗiyya farar hula.
Ya zama, ya zama, ya zama ɗan takara. So to kaga dole abin da zai zama masa cikas ya kawar da shi.
Haka.
Sai Abdulsalam ya ce to a matsayina na shugaban ƙasa wannan case ɗin is over.
Haka.
Sai ya sa jan biro ya cancelling.
Eh.
Duk aka sara. Shi kenan. Shi ne sai aka ce to a maida mu garuruwan mu, jihohin mu su hukunta mu. Ka ji mafarin dawowar mu.
Shi ne a wannan lokacin da azahar aka ce ku fito kawai.
Eh, shi ne wannan lokacin aka ce in fito.
Ah.
Kawai shi kenan na fito aka kama hanya a tafiya.
Sai Katsina.
Sai Katsina. Abin dariya muna tafiya da shi direban.
Eh.
Kawai sai ya ga ƙatuwar gafiya mota ta buge ta can gefen hanya.
Eh.
Sai kawai ci burki. Ƙiu ya tsaya.
Eh.
Ya ce na meat, nama, nama. Ya je ya ɗauko gafiyar sa ƙatuwa.
Eh.
Ya saka bayan boot. Muka zo Kaduna nan aka tsaya wurin wata tugufa aka gyara mashi aka ƙyafe ta. Ya sa takarda aka naɗe aka zo gida. Har sai da muka biya gidan shi ya miƙa wannan gafiya a matsayin tsaraba.
Eh. To sannan ya
Sannan ya kai ni headquarter.
Ikon Allah, dama lokacin ana tsananin talauci wannan lokaci.
Ana tsananin talauci, an ce an yi wahala ba mu sani ba gaskiya.
Yau kuna gidan yari lokacin.
Eh, muna gidan yari. Da muka zo gidan, eh, da muka dawo shi wanda ya kai ni kuma exactly shi ya je ya ɗauko ni.
Eh, ƙarshen mulkin Abacha. Eh. To Allah sarki direba.
Eh, ba shi ɗan sandan da, eh, shugaban tafiya ɗin.
Oh, shugaban tafiyar. Eh.
To har ya ce malam jikinka duk ka canza, ya aka yi ka duk ka yi ƙiba, me kake ci malam? Na ce abin da kuka kai mani.
Shi kenan kuwa.
Sai shiru. Ya raba magana. To ka samu kwanciyar hankali, ka samu nutsuwa.
Ya san bai yi wasu komai ba.
Kana ta ibadarka. Shikenan alhamdulillah. Ba magana ce ta abinci ba, magana ce ta kwanciyar hankali kuma Allah ya ba mutum natsuwa.
Gaskiya ne. Eh. Ƙwarai da gaske.
To ka gani.
Haka ne.
To suka dawo da mu nan, ka zo da ni nan headquarter.
Eh.
Daga nan sai aka ce a kai ni Daura.
To.
Sai aka kai ni gidan yarin Daura.
To.
Gidan yarin Daura,
A lokacin da 'yan uwa suna labari kenan na waje.
eh, labari ya zo ma 'yan uwa an ji ce har ma wasu sun gani nan ɗan ɗagoro kamun a shigo Katsina wani masallaci ana ce masallaci mai tuwon garwa.
To.
Mun tsaya nan zan yi sallah. Zan kama ruwa astagfirullah.
Allah sarki. Eh.
Zariya ne sallah. Mun tsaya nan ƙarƙashin gada wani masallaci.
Haka. Eh.
Nan muka yi sallah. Na ce ma shi mobile ɗin da muke tare da shi. Na ce kai yaushe za ka yi sallah tun da musulmi ne? Kai yaushe za ka yi sallah ne? Ya ce wallahi malam ku takalmin nan kwana biyu ban cire shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwana biyu ga ƙafarsa bai cire ba. To mun zo nan masallaci mai tuwon garwa sai na matsu. Sai na ce na so in yi ba sai suka yarda sai na shiga na kama ruwa.
Haka.
To nan ne masu itikafi a masallacin wasu suka gani.
To.
Akwai 'yan uwa, akwai Salisu Akil, duk ɗan lokaci yakan je ya shiga itikafi.
Eh.
Eh, to da shi da wasu, a ba Ramadan ba ne.
Cikin Ramadan ne kenan.
Eh, ba Ramadan ba ne.
To.
Shi duk ɗan lokaci yakan je shi ya shiga.
Eh.
Eh, to shi nan ya ganni da shi da wasu 'yan uwa suka ganni.
Eh.
Da shi limamin masallacin tunda muna yin itikafi a wajen ya fito mun gaisa.
Eh.
A'a malam kaza kaza aka gaisa kuma ba su hana mu gaisa da kowa ba.
Allah sarki. Eh.
To shi kenan aka kai ni To daga nan labari ya shigo gari cewa malam yana gari, malam yana gari.
Lokacin malam bai fito ba kenan. Allah sarki.
To ban san wane hikima ne ba sai suka wuce ni Daura.
To.
Aka kai ni Daura aka aje ni gidan yarin Daura.
Oh, wannan haɗuwar ita a Katsina ne kenan.
Haɗuwan
Wanda suke itikafi ɗin.
Eh, a Katsina ne, kan hanyar shiga Katsina, gab da za a shiga Katsina, kilomita kaman 7 kamun a shiga Katsina.
Okay. Aha, na gane. Oh, eh, ba a Zaria ba kenan da.
Eh, a ba Zaria ba ne, mun wancan sallar la'asar ce muka yi.
Aha. Eh, na gane.
Nan kuma matsuwa ne na aka tsaya.
Eh, aka tsaya. Eh.
To nan ne 'yan uwa suka gani gab da za mu shigo gari.
Allah. To Allah sarki.
To kamun ka ce mini labari ya gama gari.
Eh.
To sai suka wuce ni Daura, nan gidan yarin Daura. Sai na iske Malam Abdulhamid.
Eh. To a can shi kuma.
Eh, da wasu 'yan uwa, shi kuma an masa tara, an tsare shi.
To. Ikon Allah.
To muna nan muna nan sai aka kawo 'yan uwa suka yi ganganda, ba ma 'yan uwan a Zaria baki ɗaya kusan.
Hmm.
Aka ganganda aka biya ma Malam Abdul tara, yayi ta faɗa. Yayi ta faɗa, me yasa aka biya mai tara? Shi ya ce a je a biya masa tara. Wa ya ce a je a biya masa? In ya fita me zai yi? Wa zai iske a waje? Kaza kaza. Suka ce to mu dai masu gidan yari suka ce to mu dai an kama takarda aka kawo mana aka kawo ka, takarda aka kawo za ka tafi. Saboda mun fara ta'alim.
Eh.
'Yan uwa daga Kaduna da ina ne da yawa 'yan uwa ga su nan.
A ciki.
Eh, gidan yari. To sai na fito sai a yi ta'alim.
Yana eh.
Muna ta'alimi. Eh, da ina nan Daura, gidan yarin Daura, ƙarƙashin wata ƙatuwar inuwa haka.
Allah sarki a nan Daura kenan. Hmm.
Sosai. Amma ɗaki na daban, cell ɗina daban ni kaɗai.
Eh.
Eh, shi ma irin wancan gidan yarin ne illa da bambancin sa shi bokitin da ake abun nan ɗin ƙarƙashin wani ɗan abu yake haka.
Eh.
To sai ka hau ɗan dandamalin nan za ka yi abin da za ka yi da safe, sai daga baya sai su buɗe sai su cire bokitin.
To. To.
Sai su je su zubar sai su dawo da shi empty.
Eh.
To wannan shi kana iya ko da wane lokaci za ka iya.
Allah eh, haka ne kuma ƙila akwai labule haka.
Shi ma amma irin nan a ba gaskiya ba labule.
Eh, haka ne.
Ba labule ba ƙyaure.
Ikon Allah.
Ai wannan abayan to ni dai Allah ya rufa min asiri da wannan abaya.
Allah sarki.
Ita nake maƙala jikin ƙyaure da nan da nan. Haka kuma ko nan Elisha in zan yi wanka akwai wurin wanka da suka keɓe.
Eh. Eh.
To ko shi ma shi nake maƙala ɗan wannan zaren, ka ga wannan zaruruwa. To su nake ɗaura, in ɗaura nan in ɗaura nan, sai su bani kwaba.
Eh, shi ake ɗaure.
Sai in yi wanka na.
Labule haka.
Haka kuma in zan zagaya ne haka nan shi ma sai in maƙala nan.
Allah sarki. Hmm.
Sai in yi abin da zan yi saboda duk wanda ya shigo wanda yake so tun da ƙyaure ne na ƙarfe raga ce.
Eh.
Idan zai haka kawai zai hango ka can. To wannan abaya ita Allah ya taimaka aka suturta.
Ita take suturtawa, eh. Allah sarki.
To haka dai muka zauna Daura sai aka sallami Malam Abdulhamid.
To.
Yana ta ƙwalla yana share hawaye saboda in ya tafi ma ba wanda zai iske. Kuma abin da ya faru kenan.
Hmm.
Yana zuwa Zaria ba kowa.
Da an yi gudun hijira.
Duk an yi gudun hijira, wasu an kame.
Hmm.
Kuma nema ake ma ana farautar 'yan uwa. Hamma ya ɗaura kayansa zai tafi. Ya ce gaskiya zai koma gida sai da wannan abu ya kwaranye tun da shi mutumin abin nan ne Taraba, Adamawa kai.
To.
Eh, Adamawa.
Eh.
Eh, ya ce zai kwashe kayansa ya tafi, in an gama zai dawo.
Haka.
To wani tudu na gangare ko wane ne ya zo ya bashi haƙuri ko ya aka yi dai haka dai aka shi kenan dai bai koma ba dai har yau kuma ba a koma ba.
Allah sarki.
Eh, amma yi masa rasuwa shekaran jiya nan, wani ƙanin mahaifinsa ya rasu wanda ya riƙe shi.
To.
Eh, shekaran jiya, eh, muna miƙa ta'aziyya, Allah ya masa rahama ya ji kansa.
Allah sarki a can Taraba kenan. Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa.
Eh, Allah ya ba da haƙuri. Shi ya riƙe shi ya ce shi sa shi makaranta ya masa komai haka bayan rasuwar mahaifinsu.
To, eh. A can Taraba kenan ko a nan Zaria?
A nan Michika, Michika can Adamawa.
To. Aha, haka.
Mm. To ka ji malam yadda aka yi.
Allah sarki.
To da Malam Abdul ya fita ina nan sati ɗaya sati biyu sai aka ɗauke ni daga nan.
To daga nan kuma eh. To daga Daura.
Daga Daura ranar Laraba bani manta.
Haka.
Sai aka je da ni ran kasuwan Daura kamar Laraba ne fa.
Hmm.
Sai aka je da ni Dutsen Ma.
To.
Dutsen Ma ma ranar Laraba kasuwa ke ci.
To.
A'a, Kankiya, sai aka bi da ni ta Kankiya. Su ma Kankiya kamar ran nan kasuwa ke ci.
Eh.
To nan aka kai ni police station aka ajiye ni.
To.
Eh, shi ma dawon da aka yi ɗin kamun a kai ni gidan yari sai da aka ajiye ni police station.
A nan Daura kenan.
Eh, nan Daura DPO ya karɓa aka yi waye sannan aka kai ni can.
Eh. Hmm.
Tunda dai har yanzu ajiya.
Duk wannan a matakin state ne ake ta wannan abun.
Eh, duk matakin state ake ɗauka.
Eh.
To bayan an kai ni Daura an gama zama, an tattarkata mana 'yan kayayyaki na za a tafi da ni Dutsen Ma.
Eh, za a raba ku da 'yan uwa kenan.
Za a raba ni da 'yan uwa saboda ana ta ta'alim.
Eh.
Yanzu za a bai kai ni Dutsen Ma. To na karɓi kayayyaki na, shi mai gidan yarin ina da 'yan kuɗi na, na ji ko nawa ne 'yan kuɗin nan kuwa? Ina da dai 'yan kuɗi dai.
Wanda ake sayar da garin kwaki a can kudu kenan.
Wanda nake sayar da garin kwaki fa, exactly. Wanda nake sayar da garin kwaki.
Ikon Allah, eh.
Ɗan kuɗi 'yan kwabbai ne haka nan. Na ce mashi to sai kuɗi, sai ya ce gidan yari ya ranta. Daga baya za a bani har yau.
Kai.
Saboda in aka samu kuɗin in sun koma takarda.
Eh.
Ana 'yan ƙwandaloli ne ake amfani.
Eh.
Sun su koma takarda, to in na buɗe littafi haka. Ka san ka buɗe littafi?
Eh.
To nan akwai wata ɗan abun nan, to nan nake sa, nan ne banki na.
Eh.
Nan ne wurin ajiya sai in ba haka ba in sun zo sacin za su kwashe.
To. To haka suke yi.
Eh, da kuɗi da waye duk za su kwashe, za su kwashe ne.
Allah, Allah sarki.
To in zan fita ɗin kuma sai in rungumi littattafai na sai in matse ga hannu. To su ba a taɓa ba a bincika.
Eh.
Saboda haka nan na yi tari, nan ne nan ne banki na.
Allah sarki. To. Ikon Allah.
To sai muka zo nan Kankiya, shi ma aka yi wurin ofishin 'yan sanda, wurin DPO aka ajiye ni.
Eh, duk wannan canjin kuma basa faɗin dalili.
Mene?
Cewa dalilin kai ku Daura, dalilin can.
A ina za su gaya maka kai fursuna a gaya maka abin ai kai baka da 'yanci. Balle a gaya maka dalili da ya sa za a yi maka kaza.
Subhanallah. Eh.
Eh, muka tsaya nan suka yi huta su 'yan sandan suka ci abinci, ni ma aka so mana rogo.
To.
Na ci na sha ruwa.
Ikon Allah.
Aka wuce da ni, aka je da ni Dutsen Ma. Shi kuma ana ce ma gidan yarin satellite.
To.
Satellite ma'ana ɗan ƙaramin gidan yari bai wuce ɗaki biyu ko uku ba.
To.
Eh, ba a tara mutane da yawa.
Ba a tara mutane kenan ciki.
Mutanen ba su na abun nan haka ba yawa.
Eh.
To nan wurin ma na samu kamar 'yan watanni gaskiya.
Hmm.
An kai kamar wata 2 ko 3 shi ma a wajen.
To shi Daura an sami wata shida.
A shi 'yan satittika ne. Eh, ban wuce sati 3 ba a Daura.
Okay, haka ne. Eh.
Amma nan shi na daɗe na yi wajen wata 2.
Shi kuma ba a sami.
Kuma daga nan ake ɗauko ni a kawo ni Katsina kotu a maida ni.
To daga Dutsen Ma.
Dutsen Ma, eh, kilo 60 ne.
Ba a samu wasu a wajen ba kenan 'yan uwa.
A ban samu 'yan uwa a wajen ba. Sai dai 'yan uwan garin sun ji labari kuma sun ziyarce ni, duk da ba a ziyarta ta amma sun samu dama, sun samu alfarma.
Hmm. Allah sarki. Allah sarki.
Ta shi mai gidan yarin aka yi hanya sai aka je suka ziyarce ni.
Eh.
Da kuma wani ɗan uwa ana ce mashi Alhaji Ismail Ahmad, yanzu Dakta ne a Ingila.
Eh. Haka.
Ya zo hutu shi ma ya ziyarci, shi ma ya fara ziyarta ta gaskiya.
Eh. To Allah sarki.
Eh, to shi kenan da zai tafi sai aka ce, sai ya ce a yi addu'a. To sai muka ɗaga hannu aka yi addu'a.
Hmm.
Sai mai gidan yarin duk suna zaune.
Hmm.
Sai suka ji ina ambata Abacha cikin addu'a. Eh, wannan shine abin da ya faru.
To na gane.
To da aka dawo da mu nan daga Dutsen Ma sai ana zuwa da ni ana shari'a ana koma. Ana shari'a ƙarshe dai sai kotu ta sake ni.
Eh. Ikon Allah. To amma tsaya inda kuke addu'a suka ji kana ambata Abacha.
Sai kotu ta sake ni. Oh eh haka. Eh, eh, bayan kawo ziyara.
Bayan an kawo muku ziyara. Eh.
To dalilin kawo wannan maganan shine sai aka yi mai transfer shi shugaban gidan yarin wannan.
Eh.
Sai aka maida shi Katsina a matsayin welfare officer daga Dutsen Ma.
Eh. To. To daga Dutsen Ma. Eh.
Daga baya ni kuma sai aka yi man transfer daga nan ni ma sai aka maida ni Katsina. Sai muka haɗu.
Ƙarƙashinsa. Eh, haka ne.
Sai muka haɗu da shi.
Eh.
Sai ce ai gashi yanzu shine welfare officer.
To.
Menene matsalolina, ina da matsalar rashin lafiya ko wani abu da sauransu dai muka yi ta wasa da dariya haka.
Eh.
To shi kenan sai muna nan sai aka ce Abacha ya mutu.
To.
To da ya zo wurina a cell sai ce, "Malam Daɗa, kun kashe Abacha kun huta."
Eh. To.
Na ce ta ina? Ya ce ba na ji ka na mashi addu'a ba. Kun kashe Abacha kun huta. Ka fahimta?
Ikon Allah.
Eh, to wannan shine dalili.
Hmm.
Ka ji abin da ya faru.
Ikon Allah.
Eh, to daga nan kuma sai aka yi ta zuwa kotu.
Eh.
Daga Katsina nan aka yi ta zuwa kotu ana dawowa, ana zuwa kotu ana dawowa. Wata rana sai suka zo suka ce za a je kotu. Saboda duk lokacin da ka je kotu za a ce za ka dawo rana kaza.
Haka.
Eh, na ce maka sun sake ni ko?
A'a, ba mu je wajen.
A sun sake ni lalle.
To.
Ana cikin zuwa kotu sai aka ce kotu bata same ni da laifi ba.
Eh.
Saboda ta sake ni.
Amma dai akwai zuwa kotu.
A ta sake ni, yanzu ba zan ma ƙara zuwa kotu ba.
Okay, to na'am.
Na ɗauki jakata na fito a farfajiyan kotu sai aka sake kama ni.
Eh. Eh. To.
Shi ne aka yi man cajin magana ƙarƙar kuwa can ta aka kwankwatsa mota ka ji abin da ya sa.
To wacce muka yi magana.
Sai yanzu kuma da ana caji na da abin da ya wuce wajen shekara 2 ko 3.
Hmm. To.
Cewa mun je ƙarƙar kuma ta da hankali an yi kaza an yi kaza, yanzu shi ne saboda ana neman shi kwamishinan 'yan sanda ya aiko ma alƙali.
Eh.
Alƙalin mun yi makaranta tare da shi RBT School, yana ɓangaren boko ina ɓangaren abin nan. To shi yake faɗa.
To. Eh.
Shi yake cewa shi abin nan ɗin shi kwamishinan 'yan sanda ya matsa mashi sai ya ɗaure ni ko na kwana ɗaya ne.
Ikon Allah.
To shi daga baya yake gaya min shi ba.
Eh.
Shi kuma ya ce sai dai bakin kujerarsa, shi ba zai ɗaure ni ba.
Ikon Allah.
Ya gane ai. Sai aka rasa abin da za a caje mu da saboda already an saki su Malam Kasimu. Ko da aka dawo da su an sake su. Su Malam Mutar da Sabi duk an sake su.
Bayan mutuwa Abacha kenan.
Eh, bayan mutuwa Abacha. Amma ni an riƙe ni.
Ikon Allah.
Sai aka kawo wancan cajin wai na so sai ko ta halin ƙaƙa sai an kulle ni.
Eh, haka.
To ka ji abin da ya faru. To dai alhamdulillahi, an yi free kenan za a ce.
Eh, shi wancan caji na ƙarƙar kuɗin.
Eh, da cajin na ƙarƙarko shi aka gabatar.
To.
Aka kawo shaidu da wane ne da sauransu. Shi prosecutor mai gabatar da ƙara, shi ya tunda an ba shi oda cewa lalle a ɗaure ni, to sai ya ƙirƙiro kowane irin laifi.
Haka.
To bayan ka gama tambayoyi, an amsa, an yi komi, to kai sai a baka dama kai ma. Kai ma kai ma prosecutor tambayoyi.
Haka.
Sun ce mashi na farko, kana nan sadda aka yi abin nan na ƙarƙarko? Ya ce baya nan. Na ce to akwai wata doka ko ta ƙasa ko ta al'ada ko ta addini ko ta zamani wadda ta hana wani mutum ya tashi daga wani gari ya je wani gari don ya sadu da 'yan uwansa na addini? Ya ce babu. Babu. Alƙali ya rubuta. Ya ce malam da muka tambaya mana ka kaba? Ya ce babu. Ya ce to me yasa ake caji na da na je ƙarƙaru na tada hankali? Sai ya ce ai ka je ne da niyyar ka tada hankali. Sai na ce mashi ya aka yi ka shiga zuciyata ka gani? Sai ya shiru. Sai alƙali ce malam na magana, ya aka yi ka shiga zuciyar shi kaga ya je da niyyar tada hankali? Sai ce this malam is na problem oh. So to shi kenan dai daga nan dai case ya zo ƙarshe.
To.
Sai shi wancan alƙali da ya sake ni da farko ce ma abin nan discharge. An yi discharging ɗina.
Haka.
Shi ko wannan sai ce discharge and acquitted.
To.
Saboda haka 'yan sanda ba su da daman abun nan. Saboda shi alƙalin ya neme ya ce to malam in baka belin ka tafi gida. Sai ce gaskiya ba ni da buƙata. Malam shekara 2 baka gida. Ka je ka ko da ce wallahi ba ni bukatan belin. Don Allah don Annabi ka maida ni gidan yari. Ce to tun da haka ke so malam a koma. Sai aka rubuta aka maida. Wannan kamun ya sake ni kenan ƙarshe. To shi kenan sai suka aiko da chief judge na jiha. Yana bi cikin gidajen yari, mai ƙananan laifi a sake shi, wanda shari'a suke gurgun cewa a da aka yi wani alƙali ne da alƙalai bayansa da kai waye me case ɗinka kaza ne, waye ke maka shari'a ga yanan wani kai ya aka yi shari'ansa kaza kaza, to ni ma an zo da ni. Kai fa? Na ce to ani ban san laifina ba. Ya ce to shi chief judge ya ce na baka belin kanka da kanka malam. Amma ranar koma kotu za ka koma. Shi ma alƙalin haka ya ce mana. Ce gaskiya ba ni buƙata. Shi alƙali ya ce in sa sadara ɗaya cewa zan dawo rana kaza. Na ce wallahi ba zan yi ba. In za ku sake ni ku sake ni, ba za ku sake ni ba ku je ku maida ni ku aji. Shi ma chief judge abin da ya ce kenan. Malam na baka belin kanka da kanka. Ga kuma gidanmu da in na yi magana da ƙarfi ana ji.
Eh, kusa kusa.
Kusa kusa. Ce wallahi ba ni buƙata. Ce to yanzu ya za a yi malam? Ce mai daɗin da ka ɗauko ni. Ce to malam haka kake so. Shikenan a koma. Muka tashi muka koma. Na ce wallahi in ka ga na fita nan gidana za ni kuma na ce ban dawowa. Ba zan dawo ba. Shi ne sai ce to shi kenan. Suna ganin ma suna ta ce har da wanda muka yi makaranta tare su. Kai malam an baka belin yanzu kai kawai ka rubuta cewa za ka dawo shine ba za ka iya rubuta. Ce wallahi ba zan dawo ba. Ina barin nan ban dawowa. Shi kenan sai aka koma da ni gidan yari. Aka kulle. To.
Can Dutsen ma kenan.
A nan dai Katsina.
A cikin Katsina.
Eh. Ran nan kawai sai suka zo bagatatan ba sanarwa. Cewa wai malam ya fito za a kotu.
To.
Ce ku je ku ce masu ba ni zuwa. To ai an yi darga kuwa. Me yasa ba za ka je ba? Na ce duk ko ɗan fashi da makami ana gaya mai ran da zai koma. Sai ni. Ba a gaya mai ran da zan koma. A ce rana kaza in zama cikin shiri. Shine yanzu a zo mun bagatatan ba zan je ba. To ai ko nan suka yi ta jiniya a waje, suka yi ta bugun mutane ma, suka tattara hanya. Tunda in za a ɗauke ni sukan tattara mobile ne, sukan tattara hanya a zuwa. Aka yi ta zirga-zirga tsakanin gidan ajiya da gidan yarin administrative office. Ka zo aka gaya ma controller, controller ce a je a ɗauko da ƙarfin tuwo.
To.
Akwai wani ɗan uwa Malam Ashafa. Eh, shi ɗan ƙungiya ne amma mutumin kirki.
Allah sarki.
Ɗan ƙungiya ne, mutumin kirki har wuri ya saura. Eh, kuma shi wannan welfare officer ne a wajen.
Ya ce a'a ranka ya daɗe, ba haka za a yi ba. Banni da malam. To shi ke zuwa ya je da daddare mu zanna mu ta hira.
Allah sarki.
Mu ta tattauna da shi, yana son addini ba kaɗan ba.
Allah sarki.
Muna zumunci ko da wani lokaci.
Eh. Eh.
Eh, muna zumunci ko da wani, yakan zo gidana ni ma kan ɗan ziyarce shi lokaci lokaci.
Allah
Kuma shi ɗan ƙungiya ne amma bai da matsala kwata kwata da kowa.
Eh. Haka ne. Eh.
Wallahi mutumin kirki ne.
Haka.
To shi ya shiga tsakani.
Eh.
Ya sasanta, ya ce ban mani kes ɗin ne a hannuna.
Allah sarki.
Saboda haka waɗannan mutanen a gaya musu cewa su koma sai wani lokaci.
Eh.
To dai fito wanda ban yi ga mutane sun taru tunda hanyar kasuwa ne.
Eh.
Mutane suna son su je kasuwa an tare.
Mm.
Cincirin da mutane ana suna ta jiniya suna walwala wannan abin fitilan nan.
Eh.
Malam ya ce ba zai je kotu ba, saboda haka ku koma sai an bashi rana da lokaci. Suka yi cin taya, suka yi na jiniya cikin haushi, suna dukan mutane, ana ta masu ihu eho eho.
Duk labari ya fito waje kenan.
Labari ya fito waje. Malam ya ce baya zuwa.
Ikon.
Ce a ce musu bani zuwa. Shi mai gadi na ya sa kwaɗo, na ce rufe ni. Ya mai da ya datse yana kyarma. Mai da ya datse kwaɗon. Ya ce wani wuri. Muna nan kai sai ga minista ya zo.
Ikon. To.
Ministan cikin gida wani Samson Yakubu ɗan Zaria ne.
Eh. Eh.
Yana bi yana tambayan mutane.
Eh, to ga malam suna ta yi mana inkiya lokaci ya ƙare. Ko za mu bar labarin zuwa minista zuwa zama na gaba in sha Allah.
To insha Allah khairan.
To masu kallon mu da sauraron mu nan lokaci mana halinsa, muna ba ku haƙuri sai a tare mu a zama na gaba in sha Allah don jin ci gaban shi wannan tarihi ko labari ko bayani zan kira shi. Na muke muku ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.